Aka tambayi wani ma'abucin hikima, sai aka ce da shi wani bawan Allah ne mai mu'ujiza. Wannan bawan Allah yana aka gan shi yana tafiya akan ruwa, sai ce ba komai ba ne dan ya yi tafiya akan ruwa. Ga su kiraruwa na itatuwa, sakaina an ka ɗora ta akan ruwa ita ma ba za ta nutse ba, za ta tafi akan ruwa. Ko taya in ka ɗora ta akan ruwa ita ma za ta tafi, ba wani abu ba ne. Wannan ba wata hikima ba, wata abu ne na ɗaukar hankali wajen mutum ya tafiya akan ruwa. Sai aka ce da shi to ga wani mutum nan fa shi ma akwai abin ban mamaki, ya da mu'ujiza, yana tashi sama. To me idan ya tashi sama? Ƙuda ma suna tashi, ƙudaje ma sama suke tashi, wannan ai ba wani abu ba ne. Sai ce to idan wayannan ba mu'ujiza bace a ga mutum ya tashi sama, a ga mutum na tafiya akan ruwa, to me mu'ujiza ya kai bawan Allah, kai wannan mai hikima? Sai ce babban mu'ujiza ita ce a ce ka iya mu'amala, Allah ya tayar da kai a cikin mutane, a ce kana da ƙwarewa ta mu'amala ta zamantakewa da waɗannan mutane. Ba za ka cutar da su ba, ba za ka zalunce su ba, ba za ka ha'ince su ba, ba za a haɗa kai da kai a cutar da su, a yi kidnapping ɗinsu ko a yi wani abu ba. Wannan ita ce babban mu'ijiza. Yana daga cikin babban al'amari a ce Allah ya maka ni'ima ka kasance a cikin ainihin al'umma, irin zamantakewa ta mutane haka inda al'umma take da yawa. Na so a ce Malam Nura yana da wannan labarin da zan ba da, amma na san zai shigo ba da jimawa ba. Wata rana a shekara ta 2013, 2013, sun zo gidana da wani abokinmu gaba ɗaya, Malam Ibrahim Abuja. Sai Malam Ibrahim ce, "Malam nan kake?" Zan ce eh. Ya kake fama da mutane? Wallahi tambayar da Malam Ibrahim ya faye kenan. Yana zuwa gida sai ce, ya kake fama da mutane? Sai na ce masa ai ba komai dai, ana jure ana haƙuri. Ce kai shi ya sani kaza kaza. To amma maganan da yayi sai ta ja attention ɗina, na ce okay, ya kamata in hoɓɓasan ni ma ɗin ƙara gurgusawa dai haka. To aka yi ta ƙoƙari, aka yi ta ƙoƙari, sai na je na sanar da wani ɗaya daga cikin iyayen gidana. Sai nake ce masa ina so zan tashi daga inda nake. Sai ya ce a'a, ai ba zan tashi ba. Ya yi bincike ashe ina da amfani a cikin al'umma, don haka ba zan tashi ba.